Sashen Hausa na gidan Rediyo Garkuwa aka kamo akan mita 107 matsakaicin na zango, lokacin gabatar muku labarai sashen Hausa, mai gabatarwa Ali Salisu da Rakiyar Mahmud Usman da ke can ɓangaren na'urori daban-daban. Da farko mai mankanin labaran da za ku ji a wannan sahiya ta Alhamisa. Inda a nan Maraɗi hukumar tattara haraji ta jiha cewa da Empowa ta yi nasarar tattara sama da biliyan 9 na kuɗaɗen sefa a shekarar da ta gabata ta 2024. Jami'an kiwon lahiya a nan Maraɗi na ci gaba da yaƙi da cutar kuturta, amma duk da haka akwai wasu mutanen da ke ɗauke da ita. Hukumomi na ƙasar Nijar sun rusa wannan hukumar da ake cewa Kwaldef, wadda take yaƙi da rashawa da cin hanci da kuma yi ma arziki na tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, wato inda al'ummar Maraɗi akan rusa wannan kwamiti suka bayyana ra'ayin nasu. Yanzu ga labaran kamar yadda suke. Hukumar tattara haraji ta jihar Maraɗi cewa da Empowa ta yi nasarar tattara sama da miliyan 9 na kuɗaɗen sefa da kuma wasu miliyan 300 a shekarar da ta gabata ta 2024, duk da irin matsiya na tattalin arziki da ƙasar Nijar take ciki, musamman ma a fanni na kasuwanci. Abdu Namaiwa, wanda ya kasance shugaban hukumar ne ta jihar Maraɗi ta karɓar haraji cewa da Empo, ya mu ƙarin bayani a kai.
Il est vrai qu'il y a un gap par rapport aux prévisions, parce que les prévisions étaient de l'ordre de 12 milliards 300 et les réalisations se chiffrent à 9 milliards 300.
Lalle an samu gibi idan aka diba kasafin da aka yi na tattaro harajin na wajen biliyan 12 da miliyan 300. Ma'aikatarmu ta yi nasarar tara ko karɓo biliyan 9 da wajen miliyan 300, amma wannan gibin bai hana a ce an yi nasara a kai, duk da cewa ba haka aka so ba. Amma wannan yana da kyau a kalli wani ɓangaren. Wannan ma'aikatar tana da hulɗa mai kyau da jama'a, musamman masu kama mata daga magabatan bariki har da ma na gargajiya da sauransu, saboda abu ne mai kyau. Idan ana son tattara haraji, to dole ne sai an samu kyakkyawar alaƙa da abokanin hulɗa. A shekara bana ta 2025, gaskiya gwamnati ta bijiro da waɗansu sabbin husa'o'in karɓar haraji, kuma sauƙi ne ga waɗanda suke biyan haraji. Daga ciki zan iya gaya muku guda huɗu. Na farko dai shine yin afuwar wani haraji da ba wajibi ba ne a karɓe sa. Na biyu kuma shine abin da ya shafi wato kafafen yaɗa labarai. Idan ba a manta ba, lalle an saka wani ƙudurin dokar karɓar haraji ta 2025 ta kawo ahuwa a gare su. Sauran biyu ɗin kuma ya shafi wato 'yan kasuwa, amma duk da haka doka ta ware hukunci mai tsauri ga waɗanda ba sa son biyan haraji, saboda an ba da damar a binciki duk inda ake ajiye kayayyakin 'yan kasuwa.
Les deux autres dispositions, la loi a été ferme cette fois-ci en direction des fraudeurs. La première chose qui a été initiée par rapport à cela, c'est de dire qu'il y a un dispositif de suivi et de vérification des achats des stocks au niveau des commerçants.
Domin taimaka ma 'yan malati masu ƙaramin ƙarfi ko kuma waɗanda ke da ƙaramci na hali na rayuwa, an girka wani ofishi mai kula da wannan al'umma a cikin wasu gidajen asibitoci. Wannan ofisoshi ko wannan ofishi na kawo musu tallafi yana kawo musu tallafin ne wajen samar musu da wasu takardu don taimaka musu da magunguna da wasu ababe na more rayuwa. Fatu Musa, shugaban wannan sashi a likitar Birnin Konni, ta yi mu ƙarin bayani.
Ofishin service social kamar yana nufin duk wanda bai da tallafi hakan ga ko mara galihu haka, muna dan taimaka mishi bisa kan haraka kamar consultation ko kuma wani examen. In baka da wanda zai biya maka ko kuma baka da halin biya, ana iya taimaka maka. Ko inda ake samun tallafi kamar wajen meri ko nan ga wajen manyan mu su muna dan samu, ana samu abin da ya kamata a tallafa mutane. Gaskiya kamar zan ciya babu magani, babu komi dai za a ciya, kawai dai yana dai zamne kamar service social kenan. Ina kai kuka na ga manya waɗanda suna da hali su kawo mana tallafi, saboda a aje nan ga ko kuma wani nimero haka daidai ya kamata kenan. In an samu wani mara galihu, ana iya kiran wannan lamba, yana iya zauwa ya kawo taimakon shi, ko kuma a kawo mana taimakon magani nan ga ko wani abu dai da ya kamata.
Matan ƙaramar hukumar da'irar Tagaza da ke a gundumar Balle Yara na gudanar da noman rani da kuma na damana. Tumati na daga cikin abin da suka hiba ƙarfi wajen nomawa. To sai dai a wannan ana samun matsala wajen saida shi wayanda mata ke nomawa. Kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da Zainabu Abdu ta haɗa da Mamman Ada ya fassara, abokan aikinmu na Studio Kalangu.
A Balleyara mata na dukufa sosai wajen ayyukan noman rani. Domin samun ƙarin bayani mun je mun ga waɗannan mata na ƙauyen Timbura inda suka zo sai da kayayyakinsu na noma a kasuwar Balleyara.
Ai go koy tamati nera. Tasa.
A tayya sai da tumati, waɗanda sun ka saba kawo shi suna sai da kwano jika 4, jika 3.5 zuwa jika 3.50. Cikin ini muna samun sai da tumati na jika 2 zuwa 500. In ba mu samu sai da tumatin nan ba, muna maida shi gida mu shanya shi, amma sauran muna yi dahuwa da shi, kuma sauran tumatin busasshen muna saida shi a gida. Duk nan da mun ka samu muna yi dahuwa abinci mai kyau, muna saye ƙananan bishiyoyi.
Yawanci daga cikinsu suna komawa gida ba tare da sai da komi ba dalilin kayayyakin nasu, musamman tumatir, kuma ya fara lalacewa. Salu Maiga, wani mai noman rani kuma masani a fannin irin shuka, ya yi bayani.
Irin tumatiri da yake saurin girma shine yake saurin ɓaci. Irin tumatiri mai suna Marmanda shine aka fi nomawa a nan, wanda bai huce kwanaki 3 bai ɓaci ba. Alhali irin tumati Roma da kuma Kirizina suna daɗewa ba su ɓaci ba, amma sai dai su 'yan ƙanana ne. Akwai kuma wasu irin tumatiri wanda sai lokacin rani ne kaɗai suke yi. Alhali irin tumatiri Kirizina da kuma Mongol kowane lokaci ana iya noman su.
Kirizina da Mongol lokaci kunna.
Ko da waɗannan mata ba su samu su shigar da wannan ɗanyen tumati nasu, amma kuma suna iya sarrafa shi zuwa tumatirin gwangwani domin su saida shi. A Gaisha Usman, wadda an kafi sani da Lela, ta shahara wajen sarrafa tumati ɗanye, ta ba da wasu dubaru.
Sun wanke tomat da kyau, da suka wanke shi suka yayyanke shi, sun kai shi wajen markaɗa, sun sa kayan yaji, sannan an motsa, jus na tomat yayi. Wanda ake da tomat gwangwani ma ana wanke shi ne da kyau, a nika shi, sannan mu sanya shi cikin tukunya, sai in yayi kabari sannan ake sa shi cikin butali. To wannan tomat yana kai shekara bai bace ba.
Waɗannan mata da ba saurin sai da waɗannan kayayyaki nasu suna kira gwamnati da abokan hulɗa da su taimaka musu domin shigar da waɗannan albarkatun gona na.
Yayin da jami'an kiwon lafiya a nan Maraɗi ke ci gaba da yaƙi da cutar kuturta, a yanzu haka dai ana ci gaba da samun mutane sabbi masu kamuwa da ita wannan cuta. Abdulhadi Musa ɗauki da rahoto akan wannan batu.
Cutar kuturta tana farawa ne da alamun tambuna-tambuna farare ga jikin bil'adama, daga bisani su kwalakwalai su fara bayyana ga jiki. Cutar tana farawa ne a hankali a hankali, kuma ana ci gaba da samun ta a jihar Maradi, inda a shekarar 2024 a cikin mutane 133 da aka gano suna da alamunta, an tantance kusan mutane 86 da suka kamu da ita, a cewar Abda Hamidu, shugaban yaƙi da cutar kuturta na jihar Maradi.
Yanayin da cutar kuturta take a nan Maradi, cutar nan inda a ce cuta ce kamar ta gado, wanda mutanen da sun aihi iya fiye da dubannai da suke nan da cutar wannan ne, ba babu ita bane, saboda a bana ma a ƙasar Maradi, a karkara Tesawa da Gazawa da Madarunfa, abun da aka samu sabon kamu kadai a nan wurin kadai wajen mutum 86 aka samu sabon kamu. Kenan kaga in ana samun sabon kamu a cikin jiha uku a cikin tara da ke gare mu, sannan in ana samu a goyon baya a yi aiki a cikin jihohin nan guda tara, har yanzu kenan akwai sauran masu cutar a cikin ƙasar nan, za a iya nemo su. Kenan cutar nan akwai ta, kuma ana son mutane duk wanda ya ga alamunta a jikin shi ya yi ƙoƙari da gudu ya zo a likita.
Ƙara ba da himma wajen yaƙar cutar kuturta da kuma ɗaukar nauyin masu hama da ita ya sa an samu ci gaba sosai wajen rage nuna ma masu hama da cutar ƙyama, a cewar Sarkin Kutare Muhammadu Usman.
Kasan da lokacin nan wagar lafiya ana kyamata, to amma yanzu Allah ya sa an ci gaba. Yanzu muna dama da kowa yadda muke so. Abin da muke so dai, mutane masu hannu da shuni su ƙara taimaka muna da abinci Da kuɗi jalli wanda za mu, tunda sun ce ba su san bara, muna so mu fasa bara nan kwata-kwata. Mu bara ba son ta ba muke kwata-kwata. Kuma wanga rihin lafiya tamu yanzu gaskiya alhamdulillah. Tunda yanzu babu wani sabon yaro kuturu, yanzu babu. An kaga kuturu sabo to a ɓoye ne yake. Kuma wanda ya samu rihin lafiya an ga cuta ta kama shi, ko da iya daji iya sauraron rediyo, ai ya zo sha magani wata 6 ne ya warke a yanzu. Kenan an samu maganin da ka sha magani na wata 6 ka ƙare. An kuma ka ɓoye kanka to she ta yi da kai kai ma ga ɗiyan mu ga su nan kowa da kowa kaga ba kuturu ba ne ba.
To sai dai yawancin sabbin mutanen da aka gano suna ɗauke da cutar kuturta a jihar Maradi an gano su ne a ƙauyuka da ke da nisa da asibiti, a cewar Abdu Hamidu, shugaban yakar cutar kuturta na jihar Maradi.
In ana son a tsaye da wani cuta a cikin al'umma, na farko da gaugawan da yake ganin alamun abu a jikin shi wanda bai yarda da shi ba, zaburo kai likita a diba mishi, in ita ce a bashi magani kyauta, saboda an ce ana ɗauka. Kenan in mutum yana da alamunta a cikin gidan shi ya tsaya da ita shekara ɗaya, kenan kamar ya kawo wani hanya ne zai ƙara goga ma wani a cikin iyalin shi. Kuma cuta ce kun gani ko a Hausance an kwatanta cewar ke cuta ce wadda take jimawa kan ta bayyana. Bahaushe ce yake ba a yaban dan kuturu sai shekara 30 da hatsa. Kenan babban magani da ake so a yi mata wannan kawai mutum da wuri da ya ga tambur nan na farko da bayar da shi bai zo a mishi magani, da ka sha magani na farko shikenan kun rabu, baka goga mu kowa.
Magungunan da hukumar kiwon lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta lamunce a yi aiki da su tun shekarar 1981 ya sa an warkar da mutane da dama masu ɗauke da cutar kuturta, amma da zaran an yi gaugawa zuwa asibiti mahi kusa.
Yanzu kuma lokacin da za ku saurari ra'ayoyin al'umma ne akan matakin da hukumar gwamnatin ƙasar Nijar suka ɗauka na rusa hukumar nan ta Kwaldefa mai yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma wawura ta kuɗin ƙasa, inda suke cewa.
Magana Yakuba Lawali. Biro na Kwaldef rushe shi da aka ce an yi. Abin da muke fata Allah ya sa ya zamanto cewa wani gyara ne za a yi. Domin koyo in aka ce an kafa hukuma kuma aka ba ta aiki, to ya kamata dama ya kasance ana biyar ta sau da ƙawa a ga aikin da aka sata wai tana nan tana yin shi ko kuma akwai wani nakaso ciki ko kuwa akwai wani san rai. To ya kamata a diba a ga daga ina ne take. Kenan kuma sai a ɗauki matakin gyara kamar irin wannan da aka yi.
To gaskiya ni ganin kenan ƙungiya ta Kwaldef ma an daɗe ba a roshe ta ba. Ban san ba su shugabannin ne ba su ta irin wannan aiki ba ko a'a da gare su ne su ma'aikatan. Bilila an tabbatar da cewa wannan ƙungiya ga lokacin da aka fata inda dai aikin za a yi, ya kamata a ce an yi aikin na fiye da wanda aka yanzu. Kuma abin da nake ganin ma inda Kwaldef kenan ta ɗauko ayyukan da nake ganin ba su dace ba. Lokacin da aka fara aikin na, maimakon an san cikin ƙasar nan akwai waɗanda ake tunanin manyan kuraye waɗanda za a samu manyan kuɗaɗe gari su, ba miliyoyi ba ne, miliyarori ma za ake tunani. Akwai marshe marshe waɗanda aka wanda ana tunanin manyan miliyarori sun ɓace, ɗaruruwa waɗanda ba a faro ta kansu ba. To mu da an so samu ne ai waɗannan su ya kamata a ce an bincika an tabbatar da cewa waɗannan kuɗaɗe na ƙasa an da inda suke an amso su ga hannun jama'a. A zo ƙasar nan da buƙatar kuɗi, talaka na da buƙatar kuɗi, to kuma ga wasu kuɗaɗen ga hannun mutane kuma an bar sana'a da suke so cikin ƙasa. Kenan in dai su samu ne ya kamata a ce ƙungiyar da za a kafa waɗannan manyan marshe su ya kamata a fara zuwa a fara bincike a tabbatar da cewa waɗannan kuɗaɗe daga hannun waɗannan mutane an kwato su, sannan a dawo ga ƙananan ƙwari. Dama ga manyan ƙwari ya kamata a fara, sai a dawo ƙananan ƙwari.
Ne abin da ba mu goyon ba ne zamantuwa abu ne an kai shi na rai ba dan a gyara ba ko dan a biya ma wani tashi buƙata. To wannan shine abba masu tunda ita wannan ƙungiya ga manufar da an kawatar shi dan ta yaƙi da cin hanci da rashawa ne. Ana iya cewa an ma akwai nasara ciki ƴar kaɗan ce fannin gwamnati, to shi fannin cin hanci da rashawa muna iya cewa yana daga fanni wanda ƙoƙarin da ake gaskiya bai taka karya karya ba. Duk ƙungiyar da za a kawo tunda ba alƙalai ake ba su ba nasu na kansu, bincike ne suke, wani abin dole ya sha gaban su. Amma in dai gwamnati ya ne ya yaƙi cin hanci da rashawa, to abu guda ne a kawo ƙungiyar nan a sake naɗa sabbin mambobi, a ba shi jujoji da komi, amma ba juji na bincike ba kawai je bincike ya zo kawo takardu ya tule a a'a, a ba Kwaldef dama duk wanda ya yi laihi ita tana da izinin ta kai tsaye a sahale musu damar da za su hukunta duk wani wanda sun kama da cin hanci da rashawa. Tunda ban taba ganin bai za a cewa wani ya ci hanci da rashawa a cewa ka je ka maido kuɗi da kaɗan kaɗan wanda ka tswata gaskiya za a barawo ya ɗauki kaya kuma a ce ya maido su duka lami lahalo ya maido su. Mai wani da ɗunguman mayan kuɗi a ce ya maido wanda su ta akwai su la gidan kaso, wannan abun bai. Shi adalci ne shi kaɗai ne yake isa ƙasa ciki ko Allah ya taimaka a zaman Allah. Muddin ana yin adalci to insha Allah Allah duka abin da mun kasa gaba Allah zai kama mana ayi nasara. Amma muddin kullum akwai 'ya'yan muwa, wasu su yi laihi a lalabe su, wasu su yi laihi kuma a tsananta musu, to abin bai.
To Madala. Da wannan ra'ayi ne na al'umma muka kawo ƙarshen labarin da muka yi muku a tanadi a wannan sahiya ta Alhamis. A madadin dukkanin waɗanda aka ji muryoyinsu a cikin wannan shiri, Ali Salisu da na gabatar da labarin sai ce da ku ma'asalam.